Akwai bidiyo na da na yi magana akan matsalan bashi da masu kasuwanci suke fama da shi. Ana yawan cin bashi, na ce ku dinga ba da bashi, ku daina ƙin ba da bashi. To amma me, mafi akasari businesses bashi ya kashe su. To a wannan bidiyo zan gaya mana hanyoyi biyar da za ka iya ba da bashi a business ɗinka ba tare da business ɗinka ya karye ba, ba tare da ka rasa kuɗi ba. Hanya na farko shine ka sa adadi ko kuma iyaka a bashin da zaka bayar. Na farko shine kamar misali ka ce bana ba da bashin da ya wuce 5,000. Duk wanda ya zo wurinka zai ci bashi, sai ka ce eh, ina ba da bashi, amma ƙa'idan kamfanina ko ƙa'idan business ɗina, bana ba da bashin da ya wuce 5,000. To wannan zai taimaka maka wurin ka ga kana controlling na business ɗinka da kuma controlling kuɗin da ke shigowa yake fita. Yanzu fa misali wani zai iya cewa a'a, to ya za a yi ya iya tantance nawa ne zai bayar? To yanzu misali idan 5,000 ɗin da na faɗa kuma business ɗinka ya fi ƙarfin haka ko kuma bai kai ya ba da 5,000 ɗin ba, ya za a yi ka gane nawa ne ya kamata ka sa ya zama limit? To yadda za ka gane shi ne ka duba wane kaya ne mafi ƙarancin kaya. Yanzu idan kana saida takalmi, sai aka ce akwai takalmin 20,000, akwai na 10,000, akwai na 5,000, akwai na 1,500. To sai ka ce to a business ɗina bana ba da bashin da ya wuce 1,500. To ka ga me, ba ka ba da bashin da ya wuce ₦1,500, kuɗin takalmi mafi sauƙi a wurinka, wanda ko da ba a baka kuɗinka ba business ɗinka zai ci gaba da tafiya, wanda ko da an yi jinkirin baka kuɗinka business ɗinka zai ci gaba da tafiya, ba zai shafi business ɗinka ba. Hanya ta biyu kuma shine ka sa tsarin biyan bashi ko kuma ka sa tsarin karɓan bashi. Abin da nake nufi da tsarin biyan bashi ko karɓan bashi shine duk mutumin da ya zo ya ce zai ci bashi wurinka, sai ka ce to akwai installment da ake yi. Za ka iya cewa in na baka kayan 5,000, to biya nawa za ka min? Duk sati za ka ban ₦500 500 ne sati 3, ko kuma duk wata ne za ka ban ₦500 500 wata 3 ka gama biya na? Ko kuma ka ce wa mutum a'a, zan iya baka kaya na 1,500 amma sai ka gama biya. Za ka iya cewa ina ba da bashi amma za ka biya 500 ne, za ka biya 500 wani watan, wata na ukun kana biyan 500 ɗin nan sai a ɗau kayan sai a baka. Ka ga me, installment ne na wanda za a karɓi kaya kafin ya gama biya ko kuma wanda zai gama biya sannan a bashi kaya. Duka wa'innan su ma tsari ne wanda zai sa ka samu control na business ɗinka. Wasu suna cin bashi ne saboda sun samu daman su ci bashi, ba don suna buƙatan kayan naka ba. Wasu kuma suna cin bashi ne saboda lalura na buƙatan kayanka. Sannan kuma shi ba da bashi yana taimakawa business ya growing, ya ci gaba, saboda mutane za su dinga jin daɗin alaƙa da kai. Kana nuna musu cewa ba don kuɗin kawai kake ba, kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyo nawa. So wannan zai taimaka maka ka rage adadin wanda suke gurɓatattu ba su iya business ba, sai ka zo kana yin da asalin wanda suka iya kasuwanci. Kuma asalin wanda suka iya kasuwanci wanda za su bi tsarin ka su ne wanda idan sun ci bashin ka za su biya ka. Hanya ta uku kuma da zaka kiyaye ba da bashi ko kuma shiga matsalan bashi shine ka daina haɗa kashe kuɗinka da kuma kuɗin business ɗinka. Ya zamana cewa kuɗin da kake kashewa ba fa kuɗin business ɗinka ba ne. Business ɗinka ƙaramin abu ne. Kar ka dinga samun riba kuma kana kashe wannan riban. Kashe wannan riban da kake shi ke hana business ɗinka ci gaba. Idan business ɗinka kuma ba zai ci gaba ba aka ci bashi, to ƙara durƙushewa zai yi. Kamar yanzu misali mutum ne ya zo ya ci bashin 10,000, kai kuma sai ka zo ka samu riban 15,000. To sai ka zo ka ɗauki riban 15,000 ka maye gurbin riban 10,000, jarin 10,000 da aka ci bashi a kai. So ka ga business ɗinka zai ci gaba da tafiya, kai kuma kana bin bashi, wannan bashin da kake bi to dama riban ka ne. Kun gane me nake nufi? So idan har ya zamana cewa kana ba da bashi, business ɗinka na tafiya, to ka sani cewa kana maintaining riban ka ne. Idan kuma kullum yau za ka zo ka yi riba, ka ci riban 15,000, ka kashe 5,000 a restaurant, ka ci riban 5,000, ka kashe 3,000 a wancan restaurant, so babu yadda za a business ɗinka ya girma. Ka nemi hanyar kuɗin da zai dinga shigo maka kana kashewa. Kuɗin business ɗinka, ka ɗau ma kanka alƙawari ka ce nan da shekara 5 ba za ka kashe ko ficika a cikin kuɗin business ɗinka ba, sai dai idan abin da ya shafi ci gaban business ɗin ne, kamar yadda na yi bayani a wasu Videos ɗin nawa a baya. Hanya na huɗu kuma shine dole ne ka samu hanyoyin samun ƙarin kuɗin shiga a business ɗinka. Idan babu kuɗi, babu business. Maganan matsalar bashi yana nuna cewa baka samun kuɗi ne isassu a business ɗinka. Wannan kawai shine. Idan zaka dage, ka dage. Idan yau kana samun customers mutum 10 ne, to kullum ka dage ka samu mutum 30. Duk wanda zai ci bashi a wurinka ya zo ya ci bashin, amma ba za ka karye ba. Wannan shine kawai hanya mafi sauƙi da zaka magance wannan matsala. Magana ake ta kuɗi, to ka dage ka nemi kuɗi. Magana ake ta kuɗin shiga a business ɗinka, ka dage ka nemi kuɗin shiga a business ɗinka. Bari in gaya mana wani abu. Mai wayo shine wanda business ɗinsa, hanyar kuɗi shigowa a business ɗinsa ba hanya ɗaya ba ne. Kamar yanzu misali, kai ne kake siyar da takalmin sawa. Da kake siyar da takalmin sawa, amma business ɗinka na takalmi ne, sai ya zamana iya takalmi ne idan aka siya shine riba a business ɗinka. To wa ya gaya maka haka ake business? Wa ya gaya maka mai wayo haka yake yi a business? Ai ba haka ake ba. Mai wayo shine wanda zai siyar da takalmi, sannan kuma zai siyo man goge takalmi, sannan zai siyo brush ɗin goge takalmi, sannan zai siyo tawul wanda maza za su iya sawa a aljihu su tafi da shi idan takalmin su yayi datti su goge. Idan mutum ya zo ya siya takalmi a wurinka, sai ka ce, "To ai ga wannan brush ɗin ma ina sayarwa, ai ga wannan man ma ina sayarwa na goge." To ka ga yanzu takalmi riba yana kawo ma kuɗi, man takalmi yana kawo ma kuɗi, ya zan ce, tawul da sauran abubuwa suna kawo maka kuɗi. Sai ya zamana yau babu riba a takalmi, to amma wani haka kurum man takalmin shi ya ƙare zai zo ya siya a wurinka, to shi ma wani riban ne yake shigo maka. Sai ya zamana cewa ana cin kasuwan takalmi ko ba a ci, riba kuɗi yana shigowa yana fita a hannunka. Wannan haka ake kasuwanci. Idan baka son shiga matsalan bashi, ka dage kawai ka ƙara samun customers, ka ƙara samun ƙarfi a kuɗin da yake shigo maka. Abu na biyar kuma na ƙarshe shine ina gaya maka kai scaling business ɗinka, ko ke ko kai ko ke, duk mai saurare na, namiji ko mace, ya scaling business ɗin shi. Ka yi ma business ɗinka tsari irin na kamfani. Kar ka dinga yin abu off head. Ka rubuta business plan, ka yi tsari: zan yi kaza, za a bar kaza, zan yi kaza, za a bar kaza. Sannan kuma duk abin da za ka yi, ka tabbata ka yi shi da ƙwarewa, ka yi shi in a professional way. Hoto ne za ka ɗora, kar ka ɗora wanda ba professional ba. Komi bidiyo za ka yi, ka yi shi professionally. Komi za ka yi, ka yi shi da ƙwarewa. Wannan abin kaɗai zai taimaka wa mutane su dinga jin kwarjini wurin ganin cewa sun tambaye ka bashi ko wani abu, in suka ganka kana yin standard tsari irin na kamfani. Ga duk mai buƙata, zai iya bincikawa ya ga yadda ake, ko kuma zai iya zuwa kamfaninmu na Zauren Salam Global Services. Muna yin consultation, muna yin services da ya shafi business da sauransu. Za ku iya contacting ɗinmu a email ɗinmu a description na wannan bidiyo da kuma number waya da sauransu. Duk wanda yake so shi ma zai iya tuntuɓar mu. Amma lallai ka tabbata ka yi scaling business ɗinka.